Sai ta kawo ruwa kashi na shida. Gaskiya Hauwa'u, rigar nan ta yi miki kyau. Na gode, Anty Jidda. Na gode, Anty, Jidda ta faɗa cikin rawar murya don gaba ɗaya jikinta ya gama sumuwa. Ji ta kai kamar ta yi hauka, ta rasa me take ji. Wani kalar yamame jikinta yake mata. Ga gusun nata sai abu take ji yana fitowa, ta rasa menene. Tabbas ta san tana son wani abu. To amma wannan abun menene shi? A ina yake? Hannayen Anty ta ji saukar shi kan wuyanta, tana sarrafa ta cikin ƙwarewa. Kumshe ido Jidda ta yi saboda wani masifaffen daɗin da ya kai wa ƙwaƙwalwarta ziyara. Ganin hakan ya sa Anty ta ƙara ba da himma wajen sarrafa mata wuyan. Zainab kuwa duk abin da yake faruwa ba ta sani ba saboda ta nisa kallon, ganin take kamar ita ke wannan gurzuwan. Hannayen Anty ta kai kan 'yan fulanin Jidda. Wani wahalallen numfashi Jidda take ja saboda jin wani abu ya sarga mata tun daga tafin ƙafarta har ƙwaƙwalwarta. My babe, da daɗi? Anty ta tambaya ta ji yadda take sauke ajiyar zuciya. Kai kawai Jidda ta iya ɗaga mata ba tare da ta ce wani abu ba. Na ci gaba da yi miki, kina so? Nan ma dai kai ta ɗaga mata. Da sauri Anty ta ɗaga rigar sama, haba, sai kuwa ga na 'yan fulanin Jiddan nan su ɓula-ɓula da su, abun gwanin kyau. Ido Anty ta zuba musu cike da sha'awar su, tabbas za ta ji daɗin shan su. A hankali ta nufi inda take da baki yayin da take sarrafa ɗayan. Sai da numfashin Jidda ya ɗauke na sakwanni saboda yadda ta ji saukar bakin Anty a kan 'yan fulanin nan. Wash, ta faɗa cikin wani rawan murya saboda wani kalar daɗi ya kai mata ziyara ba ta taɓa jin irinsa ba. Sha Anty take mata sosai cikin ƙwarewa da nishaɗi. Tabbas ta samu 'yan shila da za ta ringa kashe ƙishirwarta da su. Gaba ɗaya Jidda ta fara fita daga duniyar mutane saboda abin da take ji. Zainab ce ta waigo da idonta ɗaya Zainab ce ta waigo da idonta da ya gama yin ja saboda masifar da yake damunta. Ta sauke a kansu amma masifar da yake damunta idonta ta sauke a kansu, amma sai dai idon ba su Jidda yake nuna mata ba, waɗannan Turawan take gani. Zuwa wani lokacin har Anty ta hidda ma Jidda rigar, ita ma hakan hannayen Jidda ta kama ta ɗora kan 'yan fulanin tata ta ɗan sarrafa mata su. Da sauri Zainab ta rarrafa inda suke da 'yan fulanin antin ta kama ta kai baki da ya sami saboda tsabar kwaɗayin 'yan fulani. Zuƙa take kamar ruwan zai fito, ko na ce yarinyar goye. Zuwa lokacin hankalinsu gaba ɗaya ya gushe, ba sa ji ba sa gani, burin kowannensu ya ji daɗi. Zanin jikin Zainab Anty ta fara mata kwancau ta bayan ta mata kwancau. Hannayenta ta kai kan fadar kogonta tana sarrafa mata shi. Zubawa wajen ido ta yi tana sarrafawa yadda take sarrafawa ta ganin yadda take huci. Da sauri ta ɗora ta fara mata shan minti, tana sha mata, tana sha mata. Gansarewa zai ta yi saboda tsabar yadda abun ya sarrafa ta, ya abun yadda ya motsa ta. Taɓa fuskar Jidda kawai take da take shan 'yan fulani. Hannu Anty ta kai ta kunce mata bujinta, ta gyara ta gefe da gefe. Nan ta hango kogon nan, ta ɗago da kanta ta yi tana kallon kogon nan har biyu a gabanta. Lalle za ta ji daɗinta. Sai ruwa ne kawai yake gangarowa. Tashi ta yi ta hidda nata. Tashi ta yi ta hidda nata, ta lallaɓo gefen Zee yadda za ta ji daɗin gurzanta, sannan ta haɗe gusunsu wuri ɗaya. Ajiyar zuciya suka saki tare saboda kayan daɗi sun haɗu. Nan da nan ta fara goga mata shi a kan nata, tana yi tana sha mata 'yan fulani. Wayyo Jidda sai shawagi yake yi. Daɗi fa kai wa anty, sai shawagi take a sama. Sai shawagi take a samaniya. Ba abin da ake ji sai gurnanin hanti. Bayan kamar minti 30 jikin Zee ya hau wani irin kakkarwa, alamar za ta kawo. Sauka hantin ta yi ta taho ta mata ƙwaƙule da sassa, sai da ta yi ƙara, ga ruwan daɗin nan na ɓulɓulowa daga kuroman nan. Baki hanti ta kafa ta shanye shi tas kamar mayya. Sai da ta shanye sannan ta dawo kan Jidda.
Da gaba ɗaya a matse take. Zee ko motsi an kasa yi, jiki ya mutu. Nishi kawai take tana sauke ajiyar zuciya. Nan ma haka anti ta yi ta ƙwaƙular Jidda. Nan ma haka anti ta yi ta ƙwaƙular Jidda kamar ba za ta daina ba. Ah anti, zan mutu, wayyo, kar ki daina, daɗi nake ji, wayyo wayyo. Ki sha min 'yan fulani na, ƙaiƙayi suke min. Nan fa anti ta ƙara ba da himma wajen haƙar Jidda. Can kusan awa ɗaya gaba ɗaya abu an gane abin da suke cewa ba. Ita da anti sun lula samaniya. Anti ta fara kawowa har ta koma gefe, ta yi birgib ta yi gefe. Ta jiyo Jidda na faɗin, "Wayyo marata, zan mutu, ki ci gaba da yi min, ina jin daɗi." Nan da nan antin ta ci gaba da mata ƙwaƙule. Ta ba fi minti 10 ba Jidda ta hau kyarma kamar wadda wuta ta kama, idonta suka kakkafe, sai ga ruwan nan ya feso a fuskar anti. Jidda ta kawo ruwa sosai, nan ma sai da anti ta shanye shi tas. Zee ta kalla da sai bacci take yi, murmushi ta yi da ta tuna yadda Zee ta saki ihu sanda za ta kawo. Yarinyar ta ji kayan daɗi. Saman kan Jidda ta koma da idonta yake a rufe, sai ajiyar zuciya take saukewa. Hannu ta ɗora saman kanta tana cewa, "Baby na, kin ji daɗin mominki, ta shayar da ke zuma." Duk maganar da anti take, Jidda na jin ta, sai dai ta kasa ko buɗe idonta ba ta yi. A hankula anti ta sa 'yan fulani a baki, ai kuwa nan da nan ta kama kamar ƙaramar yarinya. Ta hau ta fara sha. Kallon ta kawai anti take cike da soyayya. Tana son Jidda sosai da sosai a cikin wa'innan yaran.